Wannan abu ne wanda yake ana so a raina hankalin 'yan Nijar ne gaba ɗaya. Kuma ana raina hankalinmu, kuma ana so a yi wasa da hankalinmu, ana so kuma a zage 'yan ƙasa. A sa'ad da Nijar take ƙasa ta baya a duniya gaba ɗaya bisa kan tattalin arziki, bisa kan walala ta 'yan ƙasa, bisa kan jin daɗi, bisa kan ci da sha. A zo a ce in za ka zama kandidat ɗin ɗan ƙasa a shugabancin ƙasa sai ka sa miliyan 250, ina tsammanin wannan zage 'yan ƙasa ne. Zage 'yan ƙasa ne don saboda ko da sa'ad da aka sa miliyan ɗin 20, wannan ma mutane da dama sun ce hau wannan zancen bai ba. To zancen bai ba, an kai shi yanzu an lumka shi 10, an nuna shi miliyan 200 da wani abu. To wannan menene zai tada mutane hankali a kai ga haka? Wani makirci ne zai kai mutane har su samu wannan ilimin da za su kirkiro irin wannan abin na tada ƙasa tsaye, na kawo tarzoma ga ƙasa? Ina dalili? Ni a nau lissafi, in ana so zama ɗan ƙasa, na farko kana ɗan Nijar, na biyu ka samu cikakken hankali, na uku an bincike an ga baka da wata matsala da ƙasa, na huɗu an ga kai mutumin mai ladabi, an ga kai mutumin mai san mutane, an ga kai mutumin da ka isa kai ka isa ka shi. To menene kazancin kuɗi? Ni ko da kan ma ɗaya ce aka sa a sa, in har sai an sa kuɗin ɗan ma ɗaya da yan Faransa mulki ya isa a ce kowa ya sa, in dai hal ya an rubuta a ce tilas ne. Me kazance wani miliyan, a wani miliyan 20, a wani miliyan 200? Kenan ka ga ne manakisar da take nan gurin ta a hana wanda suke so su zama kandida su zama kandida. Ni kuma na tabbata wannan kuɗin da aka sa miliyan 250 kamar kuɗin da za a biya albashin duka mutanen sante ne gaba ɗaya na jiha guda. Ka gani ko? To mene ina musamman zai samu wannan kuɗin? Amma in kai lissafi sai ka ga a lokacin da kotun koli ta hudo arzikin da suka mallaka mutanen gwamnati, sai ka ga cikin su kowanne ya yi wannan miliyan 250. Kenan dan su ne kaɗai aka yi. Dan su ne aka da su da makamansu, da su da makarabansu, da su da irin su kamar su ne aka yi. Kenan na ba a yi bon da ɗan talaka, ba a yi bon da ɗan Nijar gaba ɗaya ma, ban ce ba ɗan talaka. Kenan kamar an ce mutumin da bai wannan kuɗin bai tace ba, bai dace ba a gare shi ya zama kan daɗin zama shugaban ƙasa. Ni kuma a nan lissafi zama shugaban ƙasa abu ne wanda yake ƙasa ta ba kowa ƴanci. In ka cika zama ɗan Nijar, in ka cika shekarunka, in ka cika ilimin da ya kamata, in ka cika dattako na ka zama ɗan ƙasa. Amma wannan kuɗi da aka sake na zama cikin manakisa ne, ba yi ba dan mu, ba yi ba dan 'yan Nijar gaba ɗaya.